Annabi ya ce fallashashe shine wadda zai zo ranar alkiyama da sallolinsa masu kyau, azuminsa mai kyau, ya yi zakka mai kyau. Annabi ya ce kash, sai dai zai iso filin alkiyama ya zagi wancan, ya yi sharri ma wancan, ya yi gulman wancan, ya ci dukiyan wannan. Fayuta hadha min hasanati, sai a ɗiba a waɗannan salloli da ayyukansan a ba ma wannan. Wa hadha min hasanatihi, wannan ma a ɗiba a bashi. Wa hadha min hasanatihi, wannan ma a ɗiba a bashi. Fa in faniyat hasanatuhu, annabi ya ce idan ayyukansa na alkhairi duka suka ƙare, wani kafin a gama a yi rabin waɗanda yake da rikici tsakaninsa da su, rabi ayyukansa duk sun ƙare. Saboda haka akwai wadda zai je da waɗannan salloli da azumi da karatun alkur'ani da duk ayyukan nan da ake malam, amma waɗanda suke bin sa hakki kafin a biya rabi duk ayyukan alkhairin ya ƙare. Fa in faniyat hasanatu qabla an yuqda ma alayhi, annabi ya ce idan ayyukan alkhairinsa suka ƙare kafin a gama biyan waɗanda suke bin sa hakki, ukhidha min qatayakum faturiha alayhi, sai a ɗebo munanan ayyukansu sai a ɗora mai, faturiha finnar, sai a je a jefa shi a wuta. Akwai wadda kana zaune a ƙofar gidanka duk zinace-zinacen nan da yake yi wa kai yake yi wa, domin da su za a baka a biya gulman da kai nashi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk inda kuka zauna sai kun zage shi, duk inda kuka zauna sai kun yi gulmace-gulmacen shi. Idan ayyukan alkhairinka suka ƙare kafin a gama biyan waɗanda suke da haƙƙi a kanka, to za a ci gaba da ɗebo munanan ayyukansu ne ana ɗora maka kafin a yi balance. Jama'a mun fahimta? To kaga in dai gulman da gaske kana so ka yi gulman, to ka yi gulman wadda in an ba shi kyawawan ayyukanka dama-dama kamar iyayenka. Amma ka tattara ayyukan alkhairinka ka je a tara ma wani ɗan iska a cikin anguwa ko a gari, haka ne. Ka fita hidimar mutane, kai abin da yake gabanka, kai abin da yake gabanka, ka dubi naka, ka tsaya a kansu. Duk wadda ka ga yayi ba daidai ba, a mai nasiha, a mai nasiha, a mai gyara, a mai gyara, a nusar da shi, a nusar da shi. Amma gulmansa ba zai ba da mafita ba. Laifi idan sharrinsa ya shahara a ankarar kuma game da sharrinsa. Jama'a mun fahimta? Amma wannan gulmace-gulmace yana daga cikin abin da ya hana al'umma zama lafiya. Allah ce wala yaktab ba'dukum ba'da, kar sashi ya dinga giban sashi. Allah ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akihi maitan. An Allah ya ce yanzu ɗayanku ya so ya ci naman ɗan uwansa mushe matacce bayan ya mutu. Wane ne a cikinku za a ce wane ya rasu, bayan ya rasu ya iya zuwa ya yanki naman jikinsa ya ci? Annabi ya ce ɗayanku zai iya haka? Fakarihitumuhu. Allah ya ce kun kyamaci haka, ba ku iya cin naman gawa na 'yan uwanku, amma kuma indirect kuna ci. Duk lokacin da kai gulman mutum namansa ka ci. Duk lokacin da kai gulman mutum namansa ka ci. Duk lokacin da kai gulman mutum namansa ka ci. Kuma shi gulma yana da shu'umci, yana da shu'umci. Wato ba kasafai za ka matsa da gulman wani ba face abin da yake yin ya zo kanka ko ya zo cikin 'ya'yanka. In za ka mai nasiya, ka mai nasiya. In da ka mai gyara, ka mai gyara. Idan barna ne da ya shafi al'umma, a taka mai birki ko a shigo da hukuma ciki. Amma kaga gulma, abin da kake yawan magana akan sai kaga ya fito ma a cikin 'ya'yanka. To ina ƙarshen gulma ya ƙare.
Ƙarshen gulma ya ƙare. Yana da shi'umci. Giba yana da shi'umci. Yanzu nan kaga ya juyo. Abinda kake zargin wane da wane da wane, sai ka ganka kai ma ga ka a cikinsa. To duk abinda za ka yi, ko magana ne, ya zama kayi ne don Allah, domin a samu gyara. Amma ba kayi ba ne kawai manufar yin shine don ka ɓace shi ko don ka zubar mishi da mutunci ko wani abu makamancin haka. Allah ya ce, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akhihi maitan? Yanzu ɗayanku ya so ya ci naman ɗan uwansa yana matacce? Fakarihtumuhu. Allah ya ce kun kyamaci hakan, kun ki haka. Wattaqullaha. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allaha tawwabur rahim. Lalle Allah mai yawan karɓan tuba ne, mai jin kai ne. Ma'ana mu tuba mu gyara. Jama'a mun fahimta? Allah ya shirye mu. To sai Allah ya ce,
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan? Allah ce, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah ya ce mu muka halicce ku daga namiji da mace. Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa na Hawwa'u. Waja'alnakum shu'uban, sai muka sanya ku jama'a daban-daban, al'umma daban-daban. Waɗansu suna Ghana, waɗansu suna Niger, waɗansu suna Najeriya, waɗansu suna China. Shu'uban wa qaba'ila. A cikin wannan jama'ar jama'ar kuma Allah ce sai muka sanya ku kuma ƙabila ƙabila. Jama'a mun fahimta? Allah ce li ta'arafu, don sashin ku ya san sashi. Idan an ga wannan, an san ɗan family kaza ne. Idan an ga wannan, an san ɗan waje kaza ne. Idan an ga wannan, an san mutumin waje kaza ne. Iya dalilin kenan. Allah ya ce amma inna akramakum indallahi atqakum. Mafi karamci da daraja a gun Allah daga cikinku, Allah ya ce shine wanda ya fi tsoron Allah a cikinku. Jama'a mun fahimta?
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.